A hirar da ɗan wasa Neymar Junior ya yi tare da CNN a jiya, ga abubuwa guda uku da ya faɗi, ko da yake na ƙarshen ya jawo cece kuce a yanar gizo. Da farko dai, ɗan wasa Neymar Junior ya faɗa wa CNN cewa Saudi Arabia tana bani matuƙar mamaki, ban taɓa tsammanin haka take ba. Ya ce da mutanen da ƙasar da al'adunsu suna samun ci gaba sosai. Abu na biyu, Neymar Junior ya ce sake kasancewa tare da ɗan wasa Lionel Messi da Luis Suarez zai kasance abin mamaki. Ya ce har yanzu dai muna gaisawa da juna. Abokaina ne, muna ci gaba da magana da juna, zai kasance abin sha'awa mu sake haɗuwa. Ina farin ciki a Al Hilal yanzu, amma a wasan ƙwallon ƙafa ba ka taɓa sanin yau da gobe. Daga ƙarshe kuma, abin da Neymar Junior ya faɗi da ya jawo cece kuce shine ya ce na yarda da Cristiano, yanzu dai gasar Saudi Pro League tana gaba da League One. Ya ce matsayin gasar Saudi Pro League na ƙara ƙaruwa, 'yan wasan ma suna ƙara inganta. Amma League One tana da ƙarfinta, babbar gasa ce sosai, na santa sosai. An dakatar da ɗan wasa Vinicius Junior wasanni 2 masu zuwa a La Liga. Zai iya buga wasan Spanish Super Cup, amma zai rasa wasan da za su kara tare da Las Palmas da kuma wasan da za su kara tare da Valladolid. Sannan an ci Real Madrid tarar Euro 700 tare da ɗan wasa Vinicius Junior, shi ma an ci shi tarar Euro 600 saboda jan katin da ya samu wadda ya saba dokokin wasa. Carlo Ancelotti ya yanke shawarar cewa ɗan wasa Vinicius Junior zai zama mai buga bugun daga kai sai mai tsaron raga a Real Madrid, in ji rahoton Cope. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves sun rattaba hannu kan takardun kawo ɗan wasa Emmanuel Agbadou a matsayin sabon mai tsaron baya, yarjejeniyar ta tabbata. Ɗan wasa Casemiro zai iya barin ƙungiyar Manchester United nan da makonni masu zuwa, yayin da ƙungiyoyin gasar Saudi Pro League ke da sha'awan ɗan wasan. Kocin Faransa Didier Deschamps zai bar aikin horar da Faransa bayan kofin duniya ta shekarar 2026, in ji rahoton Fabrizio Romano. Mahaifin Elon Musk ya ce ɗana zai yi matuƙar son siyan ƙungiyar Liverpool Football Club, ya ce kakarsa daga nan take kuma muna da iyalai a wajen. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun shigar da ƙorafi zuwa ga CSD suna neman a basu damar rajistar ɗan wasa Dani Olmo da kuma Pau Victor. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun samu tayin aro na hukuma daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos domin ɗan wasa Anthony, in ji rahoton Daily Mail. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham sun kunna ka'idar tsawaita kwantiragen ɗan wasa Son na shekara guda. Duk alamu sun nuna babu wanda zai tsaya takara da Florentino Perez a zaɓen shugabancin ƙungiyar Real Madrid, in ji rahoton Marca. Ana zaton wuta a maƙera, kawai sai ga ta a masaƙa. Fabrizio Romano ya wallafa cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao da Sevilla da Athletic de Madrid duk suna ganin cewa bai kamata a yi rajistar ɗan wasa Dani Olmo ba, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuma suke ganin cewa ya kamata a baiwa Barcelona damar rajistar ɗan wasa Dani Olmo, in ji rahoton Onda Cero. Ɗan wasa Raphinha ya ce batun rajistar ɗan wasa Dani Olmo na iya shafar sayan 'yan wasa nan gaba. Ba zan iya cewa ba haka bane, in ba haka ba zan yi ƙarya, kuma bana son hakan. Ya ce gaskiyar ita ce, inda a ce ina wata ƙungiyar ne kuma na ga irin wannan abubuwan na faruwa, to gaskiya zan daina ganin wannan ƙungiyar a matsayin wadda ya fi dacewa da ni. Dan wasa Lamine Yamal ya dawo kuma zai samu damar buga wasan Super Cup, Hansi Flick ya tabbatar da hakan. Ya daɗe yana atisaye, yanzu yana shirye kuma zai iya buga wasan yau. Dan wasa Raphinha ya ce halin da ɗan wasa Dani Olmo da Pau Victor ke ciki yanzu mawuyacin hali ne, hali ne da babu wani ɗan wasan da zai so kasancewa a ciki. Daily Mail ta rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na kan gaba wajen neman ɗan wasa Kobbie Mainoo idan har zai bar Manchester United.